To ku zaɓi cancanta kowaye, kar ku zaɓi jam'iyyar wawaye, ba ku zaɓi mai takun banjo ba. Najeriya ku ɗau Baba Atiku shi ya fi cancanta za ta juri ba ku tallafi. Ba ku zaɓi wanda zai yi kan fargaba. A Kano ku zo mu ɗau Abban gida gida.
Kuma ina so mutane su duba su gani. Ana cewa Asiwaju ya gina mutane, ban san wani ɗan arewa guda ɗaya da Asiwaju ya gina ba. Ɗaya kenan. Na biyu, Asiwaju ba shi da wata kaddara a arewa, ba shi da komai nasa a arewa, saboda haka shi arewa ba ta shafe shi ba, ya sha faɗa. Kuma ko da yake tafiya campaign a guraren ƙasashen garuruwan Yarabawa, abin da yake faɗa musu shine wannan mulkin naku ne, ko Obasanjo bai haka ba, ko Obasanjo bai wannan ba. Kuma ku duba fa ku gani, da ƙuri'a ku kowaye a Najeriya, kowaye ɗan takara a Najeriya, da ƙuri'a arewa kaɗai zai iya cin zaɓe. In ba arewa ce kaɗai take da yadda za ta yi saboda yawan da Allah ya bamu, da yawan jihohi da muke da shi, mu ne muke ɗora shugaban ƙasa da ƙarfin Allah. To don me isa za mu salwantar da kanmu? Kuna jin cewar yau da Yarabawa su ne suke da yawan mu, kuna jin cewa har abada za mu karɓi ƙanshi, za mu ci ƙanshin mulki? Me ya same mu? Mulki Allah ya ba mu shi, mun shekara ɗaruruwa muna mulki tun kafin daular Usmaniya, har aka zo daular Usmaniya. Ɗan arewa ya iya mulki, ya san salon mulki. Kuma mu muke ba da ƙuri'ar da za a yi mulki. In ba arewa ba wanda ya isa ya ci zaɓe a Najeriya. To don me isa za ku ɗauki ɗan abin da Allah ya ba ku na mulki? Yarabawan nan su suke riƙe da dukiyar Najeriya kaf a hannunta. Su suke da port, hanyar jirgin ruwa, hanyar jirgin ruwa cinikayya ga baki ɗaya a ita ake yi. Atiku ne kawai ya yi mana alkawarin za a buɗe port ta Chad Basin, a shigo da teku. 'Yar'adua ya fara, wanda aka so a yi dredging Niger, a shigo da teku ta zo cikin Lokoja. 'Yar'adua da ya fara, Allah ya ji kansa, Jonathan yana zuwa ya datse. Sorry, Abacha ne ya fara. Abacha da ya fara, Obasanjo yana zuwa ya rufe. Obasanjo na tafiya, 'Yar'adua Allah ya ji kansa yana zuwa ya fara, ya ci gaba da shi. Jonathan na zuwa ya datse. Bayan Jonathan, Buhari ya zo, Buhari bai komai a kai ba. To Buhari bai yi ba, shi wannan ya ce bai ma yadda da Najeriya ba. Yaushe ne za a shigo mana da port? Port ɗin jirgin ruwa, mu fa arewa yanzu in ba mu da Niger ba ta inda za mu fita, ba mu da mafita. Airport ma Obasanjo sai da ya tabbatar ya kassara airport ɗin Kano. To, ba su da stake, saboda haka tunda ba su da kaddara a arewa, babu ruwansu da arewa. Amma Atiku kowa ya san hanshakin ɗan kasuwa ne, kowa ya san darajar kasuwanci, kuma yana da kaddara, duk kaddararsa a arewa take, kaddarorinsa kaf a arewa suke. To yaya zai iya salwantar da wannan ma? Kuma shi ne kaɗai yake tunanin wannan Chad Basin a shigo da tafkin Atlantic, teku na Atlantic, a shigo da shi a cika tafkin Chadi. In aka cika tafkin Chadi za a samu port. Tun zuwan Buhari aka yi masa wannan tsarin. Za a samu port na shigowa jirgin ruwa maimakon mu dinga dogaro da Lagos. Ran da suka ce sun yanke mu ba. Amma idan aka buɗe tafkin kogin Chadi aka shigo da shi, to da Niger, da Chadi, da hadda su Gabon, duk za mu samu, sai za mu haɗaka. Kaga kowanne da Chad, da Nigeria, da Kamaru, Duk za mu zama na cewar muna amfani da wannan port ɗin jirgin ruwa. Yanzu komai za ka yi ba ta jirgin ruwa ake shigo ba. Abu nawa ne kake iya shigo da shi ta mota ko ka shigo da shi ta jirgin sama? Ai kalilan ne. Saboda haka ku gane cewar ko a harkar kasuwanci an riga fa an ɗaure mu, an kulle mu, an kulle mana boda. In ma aka buɗe bodan daga nan, in kana so ka kai kaya Morocco, dole sai ka bi ta jirgin ruwa. Daga China, ta jirgin ruwa yake shigowa, ba zai yi wa ɗauko su ta sama ba. To wani irin rashin kishi ne yake damu? Mi kishin arewa, mi kishi. In baka so kanka ba, ba wanda zai so ka. Saboda haka waɗanda suke jira su karɓi kuɗi, don Allah don Annabi, na san ku, kun san na san ku, ku je ku karɓi kuɗin, amma ku yi abu saboda Allah. Kada ku siyar mana da hakkinmu, kada ku sayar mana da jinsu. Mutumin da ya saba ya gina komai akan ƙarya, babu abin da zai faɗa maka da ya kamata ka yarda da shi, sai dai in kai ma makaryacin. Sai ku je can ku karata, Allah kuma duk ya haɗa ku can ya san yadda zai yi da ku. Salamu alaikum.
To ku zaɓi cancanta kowaye, kar ku zaɓi jam'iyyar wawaye. Ba ku zaɓi mai takun banjo ba. Najeriya ku ɗau Baba Atiku shi ya fi cancanta za ta juri ba ku tallafi. Ba ku zaɓi wanda zai yi kan fargaba. A Kano ku zo mu ɗau abban gida gida.